Duk da yunkurin da ƙasashen duniya ke yi na kawo ƙarshen kaciyar mata, al'adar na ci gaba da yin illa ga lafiyar miliyoyin mata da 'yan mata a Somalia. Ga fassarar rahoton Najib Ahmed daga Mogadishu, babban birnin ƙasar.
Wannan yarinya 'yar shekara 17 tana zaune tare da iyayenta a wani sansanin 'yan gudun hijira a Mogadishu. Ta ce an yi mata kaciya, wata al'adar gargajiya mai cutarwa da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana da cire wani ɓangare na al'auran mace ba tare da wasu dalilai na lafiya ba. Tun sa'ad da aka yi mata kaciyar tana da shekara 12 da haihuwa, ta rayu ne tare da ciwo mai tsanani, matsalolin kiwon lafiya da damuwa. Ta zaɓi yin magana da VOA ba tare da an bayyana sunanta ba, saboda tana tsoron kada a mayar mata da martani akan wani batu da aka haramta.
Gudniinkaas waxaa kasoo maray dhibaato fara badan.
Na sha zafi mai yawa, na rasa jini mai yawa saboda zubar jini, kuma na sha fama da cututtuka masu tada hankali, wanda har yanzu yana sa ni munanan mafarkai.
Kaciyar mata ta ci gaba da wanzuwa a Somaliya saboda imanin da aka yi cewa 'yan mata da mata da ba a yi wa kaciya ba suke yin lalata, ƙazanta da kuma ba a buƙatar su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 98 cikin ɗari na 'yan mata da mata na Somaliya masu shekaru 15 zuwa 49 an yi musu wani nau'i na kaciyar mata. Ungozoma Shamsa Ali Muhammad ta shafa sama da shekara 20 tana kaciyar mata, amma a yanzu tana ɗaya daga cikin mata da dama da ke fafutukar ganin an kawo ƙarshen wannan ɗabi'a wadda ta kira da kaciya. Asusun kula da iyali na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNFPA, ya hana yin amfani da kalmar, yana mai nuni da cewa kaciyar mata tauye haƙƙin bil'adama ne kuma ya sha bamban da kaciyar maza.
Gudniinka ee wax badanaa kusoo shaqeeyay, laakiin sidii oo
Mun kasance muna yi wa 'yan mata da yawa kaciya, amma yanzu mun daina wannan al'adar tun da gidauniyar Ifrah ta horar da mu. Yanzu muna wayar da kan jama'a a game da kaciyar mata saboda tana cutar da mata da 'yan mata, kuma da yawa suna shan wahala a lokacin naƙuda saboda wannan mummunar ɗabi'a.
Gidauniyar Ifrah wata ƙungiya ce mai zaman kanta da ke aiki don kawo ƙarshen kaciyar mata a Somaliya, wadda ta kafa ta mai fafutukar jin daɗin jama'a 'yar ƙasar Ireland amma 'yar asalin Somaliya, Ifrah Ahmed, ta ce ayyukan ƙungiyarta sun bibiyi ɗaruruwan mutane da suka yi alkawarin ba za su kuma yin duk wani nau'i na kaciyar mata ba.
I don't want people to see me just interfering to the
Ba ma son a ga kamar muna yin katsalandan ga al'umma, don haka muna horar da shugabannin addini da na gargajiya, muna kuma ba su damar fara tattaunawa da kafa tsarin tattaunawar.
And building the dialogue about female genital mutilation.
Wata ƙungiya mai suna Sasa Together tana da nufin tara al'umma kuma tana da nufin kawar da kaciyar mata. Muhammad Mursal ƙwararre ne a shirin UNFPA wanda ke aiki da Sasa Together.
As an organization, we are fighting to
Muna fafutukar kawar da kaciyar mata a Somalia ta hanyar haɗa gwiwa da gwamnatin Somaliya, musamman ma'aikatar kula da iyali, don samar da tsarin shari'a da zai saka yi wa mata kaciya ya zama laifi a Somaliya.
criminalize FGM in Somalia.
Ko da yake kundin tsarin mulkin Somaliya ya haramta yin kaciya ga mata, kuma ya kwatanta shi a matsayin mugunta da wulaƙanci, babu wata doka ta ƙasar da ta haramta yin hakan. Masu fafutukar hana kaciya sun ce idan har ba a yi hakan ba, 'yan mata da mata za su ci gaba da shan wahala.